Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 58. To ai daman duk wanda aka ce ya yi haƙuri an san an cutar da shi. Ki daure dai ki janye tunda kin ga yanzu ai ta gane kurenta. Shi ɗan adam haka yana canza hali, ai kuma idan mutum ya yi nadama ai sai a yi masa uzuri ko? Ta taɓa baki ta ce, "Uhum. Abin da ya hana ta yi min uzuri lokacin da take yaɗa zancen shi ya sa ni ma ba zan yi mata uzuri yanzu ba. Tun kafin a haife ta kake aure na amma ban taɓa tafiya yawon bariki ba sai da aka haife ta ka aure ta sannan na fara. Idan na janye ƙarar yanzu ka ga ai waɗanda suke yaɗa zancen suna can suna ta ci gaba da yaɗawa. Amma idan muka je kotu na tabbatar za su samu labari, wataƙila ma a gabansu za a yi. Ka ga daga nan sai su ɗauko sabon labari su soke wancan da suka yaɗa. Wataƙila dai idan an yi zaman farko ko kuma idan muka shiga kotun sai a yi sulhun a gaban alƙali. Gaba ɗayansu binta suke yi da kallo, cike da mamaki. Musamman Abba da yake ganin kamar shi take jin haushin, don a maganganunta gaba ɗaya da shi take, kuma shi take kallo. Yanda take maganganun nan yanzu ba ya so ya sake ba ta haƙuri don ya fara tsoron abin da za ta gaya masa. Abin da zuciyarsa take son ya faɗa daban amma bakinsa ya ƙi ba shi haɗin kai. Don haka ya jijjiga kai ya ce, "To Allah dai ya huci zuciyarki don ina ganin janye ƙarar dai shi ne maslaha. Amma zuwa da safe ma ƙarasa maganar." Ba ta da niyyar magana don haka ya miƙe ya dubi Sauda. "Mu je." Ta dubi Momi ta ƙara maraicewa. "Ki yi haƙuri don Allah, sai da safe." Suka fice suka bar ta, ba tare da ta ce musu komai ba. Suna ficewa ta yi tsaki ta miƙe ta leƙa ɗakin su Ahmed. Ta ce masa ya zo ya rufe musu ƙofa, ta wuce ɗakinta ta turo ƙofar ta yada hijabinta a kan dadduma. Ta zauna a gefen gado. Ta saka fuskarta a cikin tafukan hannunta ta runtse idanuwanta. Nan da nan hawaye suka fara bin idonta. Yanzu shi Abba ko kunya bai ji ba ya zo yana wani cewa ta janye ƙara. Shi kenan sai a dinga ci mata mutunci ana zagayowa a ce ta yi haƙuri. Wannan zancen da Sauda ta yaɗa ya janyo mutane da yawa sun rage mu'amala da ita. Saboda wasu zancen ya koma kunnen mazajensu har sun ce su daina kula ta. Ba ta so ta gaya masa maganganu masu zafi haka, amma abubuwan ne suka taru suka cika mata zuciya. Ba ta da lokacin yi da Sauda saboda ba sa'ar yin ta ba ce. Shi ne daidai da ita, don haka dole ta gaya masa abin da yake mata wanda ba ta so. Ba ta son magiya, ta tsani a dinga yi mata magiya ana haɗa ta da Allah a kan abin da bai fi ƙarfinta ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake yawan cutar ta, saboda da an ce ta yi haƙuri don Allah take haƙura. Tabbas Sauda ɗin ta ba ta tausayi kuma ta ga kamar da gaske ta yi nadama. Sai dai ita kuma yanzu ba ta jin za ta saurari kowa a kan wannan zancen. Sai da ta gaji da zama ta share fuskarta ta juya za ta kwanta sai kuma ta canza shawara. Banɗaki ta shiga ta yo alwala ta dawo ta tayar da sallah. Duk da ta yi shafa'i da wuturi raka'a biyu ta yi sannan ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi gare su baki ɗaya. Su Sauda suna shiga falon Abba ya rufe ƙofar yana juyowa ya ganta a zaune a kan kujera. Tana ta faman goge hawayen da ta kasa tsayar da shi. Takaici ya kama shi, waccan ta gaya masa abin da take so, ita kuma wannan ta saka shi a gaba da kuka. Ya dawo inda take ya zauna kafin ya yi magana ta ce, "Don Allah ka sake ba ta haƙuri ta janye. Bulala fa za a yi min idan aka yanke hukunci. Ka ga yau Asabar kuma ranar Talata aka ce mu zo kotun. Don Allah ka sa ta janye." Ya jijjiga kai cikin damuwa. Tabbas a da ya so a hora Sauda, amma ai zuwa yanzu ta yi nadama. Ya kamata a ce Rabin ta haƙura haka. Ya fara tunanin wanda zai sa ya yi mata magana. Tabbas ya san da Baffa yana da rai da da ya yi mata magana za ta haƙura. Yanzu kam sai dai ko Baraka zai nema, sai dai bai san ko Barakar za ta ba shi haɗin kai ba. Ya gaji da jin shashshekar kukanta, ya dube ta gaba ɗaya ta ba shi tausayi ya ce, "Ki bari, insha Allahu kafin Talatar za a san abin yi, ba za a yi shari'ar ba insha Allahu a nan za ku yi sulhu." Ta share hawayenta, ta gyara zama ta jingina kanta a bayan kujerar. Ko da aka ce ta dawo su ba wa Momi haƙuri, ba ta zata Momin za ta ƙi haƙura ba, saboda yadda take ganin ta mai sauƙin kai. Sai daga baya ta tabbatar kotun Musulunci aka kai ƙarar.
Ga shi kuma Baban Najuwa ya tabbatar mata bulala za a yi mata a gaban mutane. Ya za a yi a ce a zane ta? Da wane idon za ta sake fita idan aka yi mata bulala a idon mutane? Ta sake share hawaye ta miƙe, yayin da shi ma Abban ya tashi ya shige ɗaki. Sai daga baya, bayan ta gama saka yara a fitsari sannan ta shiryo ta bi shi ɗakin shi. Yanda Abba da Sauda suka kwana da damuwa, haka ita ma Momi ta kwana da damuwa. Ta san Abban yana son ta, kuma ta yarda yana son ya kare mutuncinta. Amma don me zai zo ya ce ta janye ƙara bayan wannan ƙazafin da aka yi mata? Don me zai ce ta janye? Tana ji tana gani ana nuna ta a unguwa. Gaskiya ba za ta iya janyewa ba, ko sulhu za a yi sai dai a yi shi a kotu mutane su shaida. Alƙali ma ya shaida. Babu wanda ta gaya wa wannan zance a 'yan uwanta sai Yaya Shafa. Goyon bayan da Yaya Shafan ta nuna mata shi ya hana ta gaya wa sauran. Tana tunanin ba ma sai ta ɗaga musu hankali ba, musamman Yaya Munzali, wanda yana Saudiyya ma don ya je hajji. Yaranta kuwa duk su ma suna bayanta, saboda su ma suna ƙullace da wancan karon da aka yi mata ƙazafin tsafi. Don Khalifa da Auta faɗa aka dinga yi da su a Islamiyya a kan wannan zance. Ta gyara kwanciyarta, share hawayen da ta kasa hana shi fitowa. Ita ba ita ta ƙara aure ba, amma tun da yarinyar nan ta tare take janyo mata matsala. Gaskiya ba za ta janye ba, gara kawai a yi ta ta ƙare. Haka ta kwana da tunani kala-kala, abin da ta sani shi ne, gaskiya ba za ta iya janyewa ba, ko babu komai idan aka je kotun shi ne zai sa alƙali da shari'a su wanke ta. Tun da asuba da ta tashi ba ta koma ba, saboda tana da sauran ayyuka na gyaran gidan da ba ta gama ba. Tana yi tana tunani. Allah ya sa dai a janye ƙarar nan, tunda dai Abban ya yi mata alƙawarin za a janye. Babban abin da yake ba ta takaici shi ne yadda zancen ya fita, ita ba ita ta yaɗa zancen nan ba, amma kowa ya ƙi fahimtar ta. Ta tsine wa Balaraba sau babu iyaka, saboda ta san wannan sharrinta ne, ba da ita ake zance ba, amma tana naɗewa. Lokacin da suke wayar da Yaya Umma tana cikin damuwa sosai, shi ya sa gaba ɗaya ta ma manta da wata Balaraba. Ita dai tana sa'ar haɗuwa da 'yan gulma. Zulaiha ta gama nata, yanzu kuma ga na Balaraba. Sai da ta gama tsaf ta shirya abincin safe. Bayan ta gama ajiye abincin a kan tebur, ta dubi agogon bango ta ga ƙarfe 7:45. Lokacin ya yi gudu. Sai dai ta gode Allah yara ba su tashi ba. Ta koma kicin ta ɗauko wayarta ta dawo ta zauna a falon ta kirawo Yaya Maryam, wacce ta sanar da ita su ma ga su sun kama hanyar Bauchi. Ta ba ta labarin duk abin da ya faru, inda ita kuma ta ƙara jaddada mata ta ci gaba da lallaɓawa. Tana ajiye wayar, Abba ya fito daga ɗakinsa. Bayan ta gaishe shi, ya ƙarasa inda take ya zauna ya dube ta ya ce, "Kin sa wayar layi ne ko kin samu kin yi swapping ɗin?" Ta sunkuyar da kai sannan ta ba shi amsa. "A'a, wani ne na saya, wancan ai kai ne za ka iya yi min swapping ɗin." "Haka ne fa. To bari na fita yau ko a bar shi tunda kin samu wani?" "A'a, gara dai a yi, don ka ga ko fayil ɗina na makaranta ma shi ne a kai, gara dai a dawo da shi." "To za a dawo da shi insha Allahu." Gabanta sai faɗuwa yake yi kada ya taso da maganar iPhone ɗinta. Sai wasu 'yan soshe-soshe take yi, ya miƙe ya nufi ƙofa yana faɗin, "Bari na shiga cikin gidan, idan na dawo sai na ci abincin." Ta yi ajiyar zuciya bayan ya fice, ta miƙe ta shige ɗaki. Yanda take ta sunna kai tana soshe-soshe ya ba shi dariya, don bayan ya fita sai da ya murmushi. Ya san ta zata zai yi mata maganar wayarta ne, amma ba zai yi ba. Zai jira har sai ita da kanta ta kawo kanta da zancen. Ya dai yi alƙawarin shi da kuɗinsa ba zai sake saya mata waya ba, ko me za ta yi sai dai idan ita ta saya ko wani ya saya mata. Tun da ga shi nan ya ba ta iPhone a lokacin da take da tsada amma ta je ta sayar 90,000. Yaran ne su kaɗai a falon Momi suke hidimarsu suna cin abinci. Yana shiga bayan sun amsa sallamarsa suka gaishe shi. Ya ƙarasa ya zauna yana faɗin, "Ina Momi, ko ba ta tashi ba?" Khalifa ya ba shi amsa. "Ta tashi, yanzu ma ta koma ɗaki." Ya tashi daga inda ya zauna ya wuce ɗakin nata. Tana zaune a kan dadduma, ta jera kwalaben turaren wuta da humra a gabanta. Tana zuba waɗanda aka saya a leda. Bayan ta amsa sallamarsa, ya ƙarasa ya zauna a gefen gado ya ce, A'a, bari na zauna na kwashi ƙamshi. Ya na ga ana ta karkasawa a leda? Ta ɗan yi murmushi a taƙaice. Saya aka yi zan bayar a kai wa masu shi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa kasuwa albarka Hajiya Rabi. Ya faɗa yana jan ta da hira. Ta amsa ita ma tana murmushi. Suka yi shiru na ɗan lokaci, ya kula dai ba ta cikin yanayin walwala duk da ya san dalili kuma ya san tana jin haushinsa. Ya yi gyaran murya, Rabi, mm. Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya shiru bai ce komai ba, ita kuma ta ci gaba da aikin da take yi. Ya ga dai tabbas ba za ta kula shi ba, don haka ya sake kiran sunanta, Rabi.
Ta saki ledar hannunta bayan ta saka kwalbar turare a ciki. Ta ɗago ta dube shi, "Na'am." Ya kalle ta suka haɗa ido kamar wanda yake nazarin fuskarta sannan ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ba wai ina goyon bayan Sauda ba ne saboda tabbas na san ta cutar da ke, wanda a cikin haka ni ma ɗin ta cutar da ni. Idan kuka je kotun nan kin ga ai abin ba zai yi daɗi ba. Kuma a ce yanzu ina nan matsala tsakanin matana sai an je kotu. Ina ga ai tunda ba rai aka kashe ba zai fi kyautuwa ku yi sulhu a nan. Duk da idan kin ce sai an je kotun fa ba wai zan hana ba ne. Wannan cutarwar da ta yi miki na san babban abu ne. Kuma ni ma ya taɓa mutuncina, Allah ne kawai zai bi miki haƙƙinki. Shi ya sa ma nake haɗa ki da Allah ki yi haƙuri, tunda kin ga ita ɗin ma yanzu ta gane kurenta." Ta yi murmushi ta kalle shi suka sake haɗa ido. Ta kawar da nata idon ta kalli gefe. "Ka yi haƙuri ka fahimce ni, ba wai na ƙi jin maganarka ba ne. Amma idan mun yi sulhu a gida, ya za a yi waɗanda ta gaya wa zancen su sani su daina yaɗawa? Har yanzu fa maganar ake a unguwa. Don ko jiya a Islamiyya sai da wata ta yi min maganar. Ni kaina ban zata abin ya kai girman haka ba. Amma ka san yanzu wasu zancen da suke shi ne, wai ƙanjamau ne da ni shi ya sa kishiyata ta bar min gidan kada na shafa mata. Ina fita ana nuna ni, ana nuna yarana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ki ce ni ma ɗin kallon da ake min kenan. Wai me ya sa ne mutane suke son su ɗauki maganar da ba alkhairi ba su yi ta yaɗawa?" Ta taɓe baki ta kau da kai. Gaya musu aka yi ai ko, ita magana lokacin da take cikinka ne kake riƙe da linzaminta. Amma da zarar ka sake ta ta fito, to mutane ne za su ja linzaminta, su kai ta inda suka ga dama a yanayin da suka so.
Ba shi da abin da zai iya sake faɗa don haka ya yi shiru. Ita ma ɗin ta yi shiru kowa da abin da yake tunani. Jimawa kaɗan ya ce, Rabi. Ta tura ledojin da zuwa yanzu ta gama zuba kayan a ciki ta kukkulle. Ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Duk da haka babu abin da zan iya yi miki, sai dai na ƙara ba ki haƙuri, kuma duk da haka ina so zuwa gobe ki sake duba yiwuwar janye wannan ƙarar a samu a yi sulhu a gida. Insha Allahu wannan maganar idan muka bar ta za a gaji a daina yin ta, tunda ni dai ina nan tare da ke da izinin Allah. Uhum. Jimawa kaɗan ya miƙe tsaye yana faɗin, bari na je na shirya na fita kada cefanenki ya samu matsala ko? Ta yi dariya. Gara kam, ka ba da himma, a dawo lafiya Allah ya ba da sa'a. Bai daɗe da fita ba, Madu ya bugo mata ƙofa. Ta ce ya shigo, yana shigowa ya zauna nan kusa da ita ya ce, Hajiya Momi mai turare, bari in ɗauko rigata ki goge hannu yau in shiga kasuwa ina ba su ƙamshi. Ta yi dariya. Ka kai su in kaya ne. Suka ɗan yi shiru jim kaɗan ya ce, Momi Abba cewa ya yi ki janye ƙara ko? Ta kalle shi da mamaki don a iya saninta ba a yi wannan zancen a gabansa ba. Ta san dukkansu da kanta ta gaya musu halin da ake ciki, don Madu ma shi ne yake biyan lauya duk wani charges, kamar yadda Abba ya umarta. Jiya kawai suka fara maganar janye ƙara, amma wai har ya sani. Ta yi murmushi ta ce, Chief Officer haka ya ce akwai matsala ne? Uhum. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Tana kallon sa yana satar kallon fuskarta. Ya juyo ya fuskance ta gaba ɗaya ya marairaice ya ware tafukan hannuwansa kamar mai bara. Momi don Allah kar ki janye. Ta ɗan zare ido tana murmushi ta ce, Muhammadu, kai ba ka son zaman lafiya ko? Ya kawar da kai yana shafa ƙeya. Wallahi Momi kin san ba haka ba ne.
Amma yarinyar ba ta da mutunci ne ko kaɗan, ya kamata a ja mata kunne ta ji zafi. Ta ɓata rai, matar uban naka ce yarinya. Ya kau da kai yana tunanin ta inda zai ci gaba. Kafin ya yi magana aka sake buga mata ƙofa ta ce a shigo. Salim ne yana shigowa kafin ya rufe Auta ma ya shigo bayansa, inda ya bar ƙofar a buɗe suka zauna a gabanta, suka zuba mata ido. Madu ya ce, "Momi don Allah kar ki janye."
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.